Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim, wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Yan uwa, muna yi wa junanmu wasiya da tsoron Allah. Ubangiji subhanahu wataala yana cewa: ya ayyuhal ladina amanu, ya ku wanda kuka yi imani, ittaqullah, ku ji tsoron Allah, wal tanzur nafsun ma qaddamat li ghadin, kowace rai ta yi duba ta gani me ta yi tanadi da shi domin ranar tashin alƙiyama. Wattaqullah, ku ji tsoron Allah, inna Allah khabirun, lallai Ubangiji subhanahu wataala masani ne bima ta'malun, akan abin da kuke aikatawa. Yan uwa, abin da kowa ya sani ne a cikinmu, kowanne ɗaya ya sani, yana da tabbas a cikin ƙwaƙwalwarsa, a cikin zuciyarsa, cewa dukiya da Ubangiji subhanahu wata'ala ya ba mu aro ne, aro ne gaba ɗaya Ubangiji subhanahu wata'ala ya ba mu zuwa wani ɗan lokaci. Wannan aron wani an bashi ta daɗe a hannunsa, wani kuma an bashi na ɗan lokaci kaɗan. Wanda aka ba wa lokaci mai yawa da wanda aka ba wa na ɗan lokaci kaɗan, dukiyar da ya ƙarshe za ta koma zuwa ga mamallakinta na gaskiya, shine Ubangiji subhanahu wa ta'ala. Don haka mulkin da mutum yake da shi akan dukiya da Allah ya bashi, mulki ne wanda yake da tawaya. Wanda ke da mulki cikakke akan dukiya shine Ubangiji subhanahu wa ta'ala. Sannan kuma zaman dukiya a hannunmu gabaki ɗaya zama ne na ɗan lokaci kaɗan, dole sai ya zamo wataran babu guda ɗaya. Ubangiji subhanahu wa ta'ala yana cewa: aminu billahi wa rasulihi, ku yi imani da Allah da manzansa, wa anfiqu, kuma ciyar, mimma ja'alakum mustakhlifina fihi, daga abin da Ubangiji subhanahu wata'ala ya ba ku wakilcinsa a duniya. Dan kai mai dukiya wakilin Allah ne a duniya. To Ubangiji ya ce ka ciyar daga abin da Ubangiji subhanahu wata'ala ya baka wakilci. Fallazina amanu minkum, wanda suka yi imani a cikinku, wa anfaqu, suka ciyar, fi sabilillah, lahum ajrun kabir, suna da lada mai yawa. Da haka duk inda aka je aka dawo dai dukiya tafiya zati, ko masifa ta faɗa wa wannan dukiya ya zamo babu ita ta ƙare, ko a cinye ta ya zamo babu abin da ya rage sai labari da nadama, lokacin da nake samu ina ma na yi kaza. Allah ya dawo, Allah ya dawo da bara bana, Allah ya dawo da bara bana. Ko jiya wani mutum ya bani labari ya ce wata shekara ne yana da kuɗi sun kai miliyan 20 da kaza, amma yanzu sai ya nemi 1,000 kuɗin abinci wani ya taimaka masa da shi. Da haka ko dukiyar ta tafi ya zamo babu komai sai labari, ko kuma shi mai dukiyar ya tafi, ko ita dukiyar ta yi gaggawar rabuwa da mai ita, ko kuma shi mai dukiyar ya gaggawar rabuwa da dukiyar ya koma ga Ubangiji subhanahu wa ta'ala, ya bar wa magada dukiya su ci gaba da ci suna jin daɗi, suna ci hani'an mari'an da ‘ya'yansa da matansa, wata ma wani ma matarsa ta je ta nemi ƙarjejin saurayi ta aura, a ci gaba da jin daɗi da kuɗinsa. Shi kuma yana cikin kabari ana tambaye sa akan wannan dukiya, a ina ya samo ta, nawa ya samo, kuma yaye ya kashe ta. Su sun ci halalan tayyiban, kai kuma sauran nauyin wannan dukiya yana nan akan kafaɗarka. Shi yasa Ubangiji subhanahu wataala ya ce: wa anfaqu mimma razaqnakum, ku ciyar daga abin da muka azurta ku, min qabli an yati ahadakumul maut, kafin mutuwa ta zo wa ɗayanku, fa yaqulu rabbi laula akhartani ila ajalin qarib. Bayan mutum ya gano abin da ya gano, shi fa tafiya zai fa, gidajen ba za su yi masa amfani ba, motoci ba za su yi amfani ba, dala da aka tara ba za ta yi amfani ba, sai ya ce: ya rabbi, ya Ubangiji, laula akhartani, ina ma za a dan jinkirta min, ila ajalin qarib, ko gobe in kai, ce ko a bar ni ko zuwa gobe ne in rubuta cak, masallaci kaza miliyan kaza, masallaci kaza miliyan kaza, masallaci kaza miliyan kaza, marayu duka ya kyautar. Fa asaddaqa, in yi sadaka, wa akun minas salihin, in zama daga cikin salihan bayi. Ubangiji ya ce walay yu'akhir Allahu ajalan, ba maganar wai walay yu'akhir Allahu nafsan, ba maganar wai a jinkirta ma, ba daga kafa, idza jaa ajaluha, idan ajalin ta zo, mutuwa ta zo, nadama kuma ba ta da amfani. Da haka in zaka ciyar, ka ciyar tun kafin lokacin da mutuwa za ta zo maka. ‘Yan uwa, idan mun san cewa lamarin haka ne, Lallai mai raunin hankali shine wanda zai kankame dukiya, ya ɓoye ta, ya ci gaba da tarawa, ya ci gaba da tara nerori, ya ci gaba da ɓoye daloli, ba zai fito da su ya yi wa kansa abin da zai samu lada da su a garin Ubangiji subhanahu wa ta'ala ba. Mutum nawa ne suna da dukiyar da za su yi ta kashewa, su yi ta kashewa, su yi ta kashewa, har su mutu wannan dukiya ba za ta ƙare ba. Amma suna nan kullum bayan neman duniya, suna nan kullum bayan neman duniya, suna nan kullum suna binta, ya ke halal, ya ke haram, ya za a yi, ya za a yi kuɗi su shigo, ya za a yi in mallaki gida a guri kaza, ya za a yi, ya za a yi, ya za a yi, ya za a yi. Wallahi mafiya yawan duk wanda zai yi wani gida na ban mamaki wanda za ka ji an zo ana faɗa ana cewa Alhaji wane ya yi gida, to za ka ga ya haura shekara 60 a lokacin da mutuwa take kusanto masa. Shi irin wannan mai tara dukiya bai taɓa yin tunanin ya yi wani aiki na alkhairi ba, ko ya gina wani masallaci. Duk abin da yake da shi, duk kuɗinka, idan baka tunanin me za ka yi wa lahirarka, menene za ka aje wanda za ka ɗauka gobe, ka taɓa yin tunanin taimakawa wanda ba shi da shi, ka taɓa tunanin taimakawa masu da'awa, ka taɓa tunanin gina masallaci, ka taɓa tunanin gina makarantar islamiyya don gobe ka amfana? Wallahi idan zanfo ga baki ɗaya gidajenka ne, in ka mutu ba inda za a wuce a nuna sai masallaci da ka gina. Za a ce wannan masallacin marigayi wane ne, shi ya gina shi. Shi kaɗai ne ba zai tashi daga naka ba. Amma duk gidaje da filaye da motoci, daga inda ka mutu gaba ɗaya sun zama ba naka ba. Wanda za a ambaci sunanka a ciki kaɗai shine masallaci ne, ba za a zo a ƙwace ba. Shine za a ce masallacin marigayi Alhaji wane ne, shine zai bi ka. Da yawa daga cikinmu za mu wuce, za ka wuce masallaci a matsayinka na mai hali, kaga babu ruwa a wannan masallacin za a alwala da shi, ranka ba zai motsa ba. Ko ka halarci masallaci, ba ka jin abin da ake faɗa a masallacin saboda rashin ƙarfin lasifikar masallacin, amma ba za ka yi wani ƙoƙari ba. Ko ka halarci wani masallaci na ƙauye, ka tsaya kai sallah, ko tafiya ta kai ka, kaga duhu a wannan masallacin, ka kasa yin wani abu. Ko ka halarci masallacin da tabarmun masallacin sun riɓe, sun lalace, kai kawai ka yi alwala, ka yi sallah, ka wuce, kana kallon wannan masallacin ba naka ba ne. Kana ganin cewa shi wannan masallacin da mai shi zai kula da shi. Wannan sai tuna min kwanakin baya can na yi tafiya daga Hadeja, na taso daga Hadeja zuwa Kano. Tun kafin sallah asuba ƙarfe 4 ina so in riski wata jana'iza a Kano. Sai na taso kafin sallah asuba, sai na tsaya zan yi sallah a masallaci a wani ƙauye da ke bakin titi. Ga masallaci an gina shi, wasu bayin Allah sun zo sun gina masallaci, amma da na shiga masallacin na ɗauka babu mutane saboda duhu. An gama sallah kaɗan na zo, kamar babu mutane a masallacin saboda duhu. Sai na shiga nima na je ne sallah. Sai da na fara sallah sai nake jin motsin akwai tsofaffi a cikin masallacin da sun gama sallah suna zaune suna yin lazimi. Fitilar da ke cikin wannan masallacin, ina irin wannan fitilar nan da muka manta da ita, wadda ake yin ta da sidin nan, wadda ake da sidi ake sawa ƴan ƙwayaye da ƴan batira. Batiran ma sun mutu, akwai ɗan alamar ta kawai ake gani amma babu haske. Sai ne sha'awa a raina nace yanzu wannan masallacin, iri-irin waɗannan masallatan da suke kan wannan hanyar a waɗannan ƙauyuka, da a ce wani bawan Allah zai ware kuɗi da bai fi naira 15,000 ba a sai sola, irin wannan solar da ake siyarwa mai irin gulab ɗin nan guda uku, ka gwada a ƙauyenku, ka je masallacin ƙauyenku ka gwada, akwai wata sola da ake sayarwa bata wuce 15,000 ba, bata fi girman agogon bango ba, tana ɗaukan ƙwai guda uku. Ka siya ka je ka sa irin wannan masallacin ƙauyenku, ka siya ana aje ta a sola ta wannan, ta isa ta ba da haske a wannan masallacin wanda ba a buƙatar janareto, ba a buƙatar inji. Ya kamata ƴan uwa mu sa zuciyoyinmu a cikin irin waɗannan da tunanin irin waɗannan ayyuka. Ƴan uwa, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama yake cewa ayyukum malu warithihi ahabbu ilayhi min malihi, wane ne yafi son dukiyarsa akan dukiyar magadansa? Qalu ya rasulullah, sahabbai suka ce ya manzon Allah, ma min ahadin minna, babu wani ɗaya daga cikin mu, illa wa maluhu ahabbu ilayhi min mali warithihi, sai ya zamo yana son dukiyarsa fiye da dukiyar magadansa. Sai manzon Allah ya ce maluka ma qaddamta, dukiyarka shine abin da ka gabatar, wa malu warithika ma akharta, Dukiyar magada shine abin da ka bari. Da haka duk abin da kai saboda Allah, duk abin da kai dan Allah, duk abin da ka bayar na fi sabilillahi, duk abin da ka ɗauka ka jefa a cikin akwatin masallaci sadaka fi sabilillahi, wannan shine dukiyarka. Amma duk abin da ka faɗi ka bari, duk abin da ka mutu ka faɗi ka bari, to wannan ya zama dukiyar magada. Yan uwa, sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama sun kasance su ne mafi khairin misali a gurinmu. Sayyidina Abubakar radiyallahu ta'ala anhu ya je ya tattaro duka abin da yake da shi ya kawo manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama fi sabilillah. Umar dan Khattab rahimahullahu ta'ala ya je shi ma ya ɗebo rabin dukiyarsa ya kawo don neman yarda Allah. Abdurrahman bin Auf ya kasance daga cikin masu wadata a cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, ya ba da dukiyarsa mai yawa wurin jaishul usra. Usman dan Affan, Allah ya ƙara masa yadda, shine wanda ya ciyar, ya ciyar, ya ciyar, ya bayar, ya bayar, ya sadaka, ya sadaka, ya sai wata rijiya da ake cewa Bi'ru Ma'una ta wani Bayahude, sannan ya taimaka gurin hada jaishul usra, har manzon Allah sallallahu wa sallamu alaihi ya ce ma darra Usmanu ma fa'ala ba'da al-yawm, wani laifi ba zai ƙara taɓa sayyidina Usmanu ba bayan wannan rana. ‘Yan uwa, sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama sun gane duniya, sun san menene ita, da haka sai suka ɗauke ta a matsayin abin hawa, suka ɗauke ta a matsayin jirgin ruwa wanda za su hau ya tseratar da su zuwa lahira. Amma mu yau mun ba mu fahimci duniya ba, ba mu san hatsarinta ba, sai muka sa duniya a gaba. Ɗan uwa da ɗan uwa suna faɗa akan duniya, rantsuwa ta ƙarya, kashe kuɗi a bukukuwa, fajirci, kashe wa mata kuɗi babu gaira babu dalili. Wani ya kashe wa mata matan banza, sai musu manyan wayoyi har da ma motoci. Sannan a daidai lokacin da muke yin rowa ga ɗakin Allah, a lokacin da ba ma iya tunawa mu ba wa ɗakin Allah, ba ma iya tunawa mu yi sadaka, ɗaya a cikinmu zai yi shekaru yana lintsuma a cikin duniyarsa, duk abin da Allah ya bashi ya gina gidaje guda 10 ko 20, amma bai taɓa tunanin ya gina masallaci ba. Ba ma ya gina masallaci ba, ya gyara masallaci. Hasali ma idan an tambaye shi akan neman taimakon masallaci sai ransa ya ɓaci, ya fushi. Waɗannan malaman sun fiye roƙo, sun fiye neman taimako. Da ya ga an miƙe an ce ana neman taimakon masallaci sai ƙunƙuni, sai ransa ya ɓaci. Waɗannan me suke yi da kuɗi ne a wannan masallacin? Ko ya bayar ɗan kaɗan ransa a ɓaci. Yana ganin cewa kamar wannan dukiyar tasa za ta dawwama ne har abada, ko kuma shi zai dawwama ne har abada. Bayan kuma ya kai ɗan adam, ka sani wallahi daga cikin dukiyarka ba ka da abin da za ka amfana sai riga da ka saka ko abinci da ka ci ko kuma abin da ka bayar fi sabilillahi. Wannan kawai shine amfanin ka ciki. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya ce ya qulu ibn adam, dan adam zai dinga cewa mali mali mali, kuɗina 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 kuɗina, yanzu miliyan 50 ne da ni, yanzu gidaje na kaza. Yana jin daɗi a ransa in ya tuna ina da wani ƙaton fili, yanzu ma an taya shi miliyan 15, ai bari zan sai ya kai 30. Wa kira shi a ce an siya 30, ya ce a sai ya kai 60, an kai 60 ai mun waya. Wato yana tunawa mali mali, kuɗi na kuɗi na. Sai manzon Allah ya ce wa hallaka ibn adam min malik, kai dan adam wai a cikin dukiyarka menene naka? Illa ma akalta fa afnaita, sai dai abin da ka ci kai kashi shine naka. Aw labista fa ablaita, ko kuma ka sa tufafi tufafin ya mutu. Aw tasaddaqta, ko abin da ka ba da sadaka fa amdaita, ka ba da sadaka ka tura lahira, shine kawai naka. Amma duka sauran ya ce wa ma siwa zalika, duk abin da ba wanda ka ci ba ko ka sha kai sutura da shi, ya ce fa huwa zahibun, tafiya zaka ka bashi wa tarikuhu linnas, tafiya zaka ka bawa mutane su amfana. Ummu na Aisha radiyallahu ta'ala anha take ba mu labari, ya ce wata rana manzon Allah sallallahu wa salamu alai ya yanka akuya, sai aka dinga rabar da wannan naman akuyar. Bayan an rabar, sai manzon sallam sai ya tambaye ta, sai ya ce menene ya rage a cikin akuyar nan? Sai ta ce babu abin da ya rage sai ka faɗa kawai.
Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya ce baqiya kullaha, ai duka tana nan, illa katfaha. Ba abin ya ce duka akuyar tana nan, wannan kafaɗa ɗaya da za mu ci ita ce kawai ba ta nan. Wato an yanka akuya an rabar da ita duka, tace ina wai naman nan ko ya rage? Tace eh, saura kafaɗa ɗaya. Sai manzo Allah ya ce to ai kafaɗa ce, ai sai ya ce ai akuyar gaba ɗaya tana nan, kafaɗa ce kawai ta rage wadda za mu ci. Wato kafaɗar da zai ci ita ce kawai yake ganin an yi asarar ta, amma duka akuyar da aka bayar wannan tana nan, za a same ta ranar tashin alƙiyama. Allah tsare mana imanin mu. Yan uwa, daga cikin mafi girman sadaka da za a yi a samu ranar gobe tashin alƙiyama akwai taimakawa masallatai, gina masallatai da gyara su, da kuma taimakawa gurin gudanar da su, da ba da sadaka gurin ganin al'amuran masallaci suna tafiya 100%. Ubangiji subhanahu wataala ya ce inna ma ya'muru masajidallah, babu wanda suke kula da ɗakin Allah suke raya su, man amana billah, sai mai imani da Allah. Da haka wanda kaga in an tashi aikin masallaci yana rawar jiki, yana kamawa da gudu, Ubangiji subhanahu wataala ya ce alama ce ta imani. Wal yawmil akhir wa qama salata wa ata zakata wa lam yakhsha illa Allah. Da mutumin da zaka ga ba shi da aiki sai hidiman masallaci, ya tare a masallaci, share masallaci, goge masallaci, tun bai zame masa aiki ba har ya zame masa aiki. Da mutumin da zaka ga kullun yana masallaci, a hankali a hankali har ya zama ladanin masallacin ko ya zama limamin masallacin, saboda shi ne a gurin, saboda shi yake son aiki. Wannan alama ce ta imani. Yan uwa, yana daga cikin abin da ke rage wa mutane rauni gurin taimakawa fi sabilillah, kallon masu kuɗi. Mutum ya dinga kallon masu kuɗi yana ganin wannan ai sai irin suwa ne, shine wanda ko miliyan 10 ya bayar bai san ma ya bayar ba. Wannan haka yake. Shine wanda zai bayar ko nawa ya bayar, wannan haka yake a lamarinmu na duniya. Amma idan mun yi wa abin kallon lahira, mun yi wa abin kallon gobe alƙiyama, wannan lamarin ba haka yake ba. Mai yiwuwa naira 1 da za a ciyar fi sabilillahi tafi miliyan 100 a gurin Allah. Ya danganta da niyyar wanda ya ciyar, ya danganta da ikhlasin wanda ya bayar, kuma ya danganta da buƙatarsa da wannan abin da ya bayar. Ai mun riga mun saba ba ma bayarwa sai abin da sai an ɗauko wani ciki ko in za a jefa, in za a ba da sadaka sai an ɗauko an duba an ware, an ba canji a ce ai haƙuri ba canji. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama ya ce man bana masjidan lillah, wanda ya gina wa Allah masallaci, kamar hasi qatatin, kamar gidan salwa, aw asghar, ko ƙarancin wannan, bana Allahu lahu baitan fil janna, Allah zai gina masa gida a aljanna. Gidan salwa wani tsuntsu ne wanda shi baya yin sheƙa, a ƙasa yake ɗan kewayewa guri sai ya kwai. Malamai suka ce annabi Muhammad sallallahu ya faɗi haka ne dan ai ba zai yiwu a ce kamar gidan salwa ya zama masallaci ba. Suka ce abin da ake nufi, da mutane za su taru su gina masallaci, a ce abin da ka bayar bai fiye gina wannan gidan salwa ɗin ba, to Ubangiji subhanahu wataala zai gina maka gida ina? Zai gina maka gida aljanna. Dan haka kada ka rena abin da zaka bayar. Malamai suka ce kinaya ce na cewa ba sai ka gina masallaci ɗungurgun ba zaka iya shiga cikin wannan lada, tunda manzo Allah ce kamar gidan salwa, gidan salwan nan bai fi kamar dan faɗin wannan abin da nake ɗora takarda akan sa ba, ko a ce abin da ka bayar bai fi ɗan takin wannan abin ba. Manzon Allah ya ce bana Allahu lahu baitan fil janna. Dan haka kowa kada ya rena gwargwadon abin da zai bayar. Ubangiji yana cewa wa ma tuqaddimu li anfusikum min khairin, da abin da ku bayar na alkhairi tajduhu inda Allah, za ku same shi a gurin Allah. Kuma ya amal misqala dharratin khairan yara, wanda ya aikata gwargwadon misqala dharra na alkhairi zai gani. Wa man ya'mal misqala dharratin sharran yara, wanda kuma ya yayi kwatankwacin ƙwayar zarra na sharri shi ma zai gani. Da haka kowa ya yi ƙoƙari daidai gwargwadon abin da Allah ya hore masa na hidimar masallaci ya saka fi sabilillah. Duk wanda zai iya ba da naira 10 ya bayar, wanda zai iya ba da naira 20 ya bayar, wanda zai iya ba da naira 30 ya bayar, wanda zai iya ba da naira 50 ya bayar, mai 10,000 ya bayar, mai miliyan 1 ya bayar, mai miliyan 10 ya bayar. Kowa ya bayar gwargwadon abin da ka bayar, gwargwadon abin da zaka samu ranar tashin alƙiyama. Kada ka rena abin da zaka bayar. Hadisi ya tabbata a cikin Sahihul Bukhari, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya ce ɗayanku ba zai yi sadaka da kwatankwacin dabino ba. Nawa ne dabino guda ɗaya? Bai fi naira 10 ba ko naira 5. Mutum ba zai yi sadaka da kwatankwacin dabino guda ɗaya ba daga cikin halaliyarsa da kyakkyawan niyya, sai Allah ya karɓi wannan sadakar da damansa, sannan ya dinga renon wannan sadakar tasa kamar yadda ɗayanmu yake renon ɗan maraƙinsa har sai ya kai girman dutse. La ya tasaddaqu ahadun bitamrin, mutum ba zai yi sadaka fi sabilillahi da dabino ba, min kasabin tayyibin, daga halaliyarsa, illa akhadha Allahu bi yaminihi, sai Allah ya karɓi wannan sadakar da hannun damansa. Fa yurabbiha, Ubangiji subhanahu wataala ci gaba da renan wannan sadakar da ya bayar, kama yurabbi ahaduna fuluwahu aw faisalahu, kamar yadda ɗayan mu yake renan ɗan maraƙinsa, hatta ya kuna mithlul jabal aw a'zam, har sai ya kai kwatankwacin girman dutse ko sama da haka. Da haka kowa ya yi ƙoƙari ya ciyar fi sabilillah, kuma wanda yake ciyarwa ya sani Ubangiji subhanahu wataala zai bashi daga falalarsa. Ya tabbata a cikin hadisi annabi Muhammad salawatullahi wa salamu alaihi ya ce babu wata rana sai mala'iku guda biyu sun yi shela sun ce Allahumma ati munfiqan khalafan, ya Allah duk wanda yake bayarwa ka mayar masa, wa ati mumsikan talafan, ƙulumi marowaci Allah ka sa mai asara. Da haka a zo a nemi taimako na masallaci a gurinka 100,000 ka hana, mota ka ta miliyan 10 ta fita ta yi hatsari ta kwandem. Amma duk sanda kake bayarwa sai mala'iku su addu'a, mala'iku suke addu'a ba mutane ba, sai ya Allah wanda ya bayar ka mayar masa, ka ninka masa, wanda ya ɓoye ya rowa ya Allah ka sa masa asara. Allah tsare mana imaninmu. Yan uwa, mu yi ƙoƙari da abin da Allah ya hore mana mu taimaka fi sabilillah, ko a wannan masallaci ko a wasu masallatai. Dan uwa da Ubangiji subhanahu wataala ya yalwata maka a cikin dukiyar ka ya baka, kada ka yadda ka koma gurin Ubangiji subhanahu wataala baka yi wani abu da sadaka jariya ba, baka gina rijiya da mutane za su amfana ba, ko ka gina masallaci da mutane za su amfana, ko makarantar islamiyya da za a ci gaba da karatun alkur'ani, kana kwance a kabarinka wannan ladan yana isa wajenka. Bayan wannan duk wani abu da zaka bar wa magada na dukiya ba naka ba ne, sai abin da ka ci, sai abin da ka sayar, sai abin da ka tufatar. Rabbana ighfir lana dhunubana wa israfana fi amrina wa thabbit aqdamana wansurna 'alal qawmil kafirin. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Rabbana ighfir lana dhunubana wa israfana fi amrina wa thabbit aqdamana wansurna 'alal qawmil kafirin. Bayan Allah da suke taimakawa wannan masallaci, muna fata Ubangiji subhanahu wataala ya saka musu albarka a cikin dukiyar su gabaki ɗaya. Bawan Allah da ya ba mu wannan guri muke gabatar da wannan sallah, shi ma muna fata Ubangiji subhanahu wataala ya sa masa albarka a cikin dukiyarsa. Duk wanda ya ba da gudunmawa wannan masallaci da zance mai kyau da sadaka, Ubangiji subhanahu wataala ya sa masa a mizani. Sannan akwatunan mu na masallaci suna nan, muna sa ran insha Allah ta'ala yau za a cika su da abin alkhairi. Qumu ila salatikum yarhamukumullah.